بسم الله الرحمن الرحيم.
Subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun bidiyo.
Gaskiya ne, fita na yi gidan rediyon jiha KSMC wanda yake kan Wurno Road, su suka gayyace ni in yi darasi, kuma suka ce ƙarfe 8 daidai ake so a fara darasin. Na bar gida nan ƙarfe 7 da ɗan wani abu don in beating time in isa guri. Na kai bakin gate ɗin gidan talabishin ɗin nan ƙarfe 8 daidai na shiga gurin. Bayan na idar da program nawa, to akwai ainihin wani ɗan uwa ana ce mai Alhaji Ado Fara, mahaifiyar shi ta rasu a Kano. Sai na ce ma yaron da nake tare da shi, wani ɗana Suhaibu, na ce tun da mun shigo gari, don Allah mu ƙarasa ma Alhaji Ado Fara ta'aziyyar rasuwar mahaifiyansa. Alhamdulillah, na je ne mai ta'aziyya. Bayan da muka idar da ta'aziyyar nan, sai na ce mai mu biyo ta unguwar Rimi. Muna zuwa wannan junction na Kasu inda za a bi zuwa Kaduna State University, sai na iske 'yan sanda a tsaitsaye. Muka tsaya, sai ya ce mai fakin, shi ɗan sandan. Muka yi fakin, sai ce mu sauko mu je can gurin, ana son ganin mu. Sai na tafi, sai na je na iske kotu, ga magistrate, wata mai shari'a wadda na santa ana ce mata Sa'adatu, kuma ga 'yan abin nan revenue wanda yake in an yi tara su za su anshi kuɗi kuma su baka rasidi, tax force, duk suna zaune a gurin. To da na zo ne masu sallama suka amsa, sai ta ce an yi doka cewa kowa ya sa mask a bakinsa. Na ce eh, gaskiya ne. Ba a tambayin ba me yasa ban sa ba, shin na manta da shi ne a gida ko yana mota? A daidai lokacin da muke magana da su, abin yana aje a motata, amma ba a tambaye ni ba shin na manta ne ko ba ni da masaniya a kai. To kawai ta ce mun to in mutum bai sa ba tara ake mai. Na ce meye kuɗin tara? Ta ce 5,000. Saboda haka ni 5,000, a shi yaro na da muke tare da shi, shi ma 5,000. Nan take na ce to madalla. Na ciro kuɗi 10,000 nan take na miƙa masu, kuma na ce a bani rasidi. Na ce kuma an tashi rubuta min rasidi, a rubuta min nawa rasidi daban, kuma shi ma yaron wajena a rubuta mishi rasidi daban. Haka na yi na biya su. Suka ce min in yi haƙuri, umarni aka ba su. Na ce ai ba wani magana haƙuri. Na ce lokaci ne, kowa lokacin shi yake amfani da shi. Abin da ya faru kenan.
To malam, ya kaga wannan kotu? Akwai wani ƙalubale da ya kamata a ce an gyara?
To ni a tawa fahimtar, duk da ba zurfi nike da shi ba a harkar shari'a, amma alhamdulillahi ni ma makarantar shari'a ne, School of Legal Study na yi. Abin da ni na fahimta, irin wannan dokar kafin a yi ta, kamata ya a ce gwamnatin jiha ta tura wannan doka a majalisar dokokin jihar Kaduna. A zauna, a tattauna, kuma a yi abin da ake kira public hearing. 'Yan jiha su tabbatar gashi ana so a yi masu wata doka don amfanin kansu. A tabbatar da dokar, sai na a zo a tabbatar da ita, sannan a ci gaba da amfani da ita. To sai na ga duk irin waɗannan ƙa'idojin ba a bi ba, kuma mulkin demokuraɗiyya muke. Sai na ɗauka kawai a jihar nan mu abin da ake mana wani abu ne wanda ya kama da kama karya. To amma ni abin da nike ɗauka, shi mulki yana da limit, yana da iyaka, yana da lokaci. Akwai gwamnonin da Allah ya nufa suka yi gwamnanci a nan jihar Kaduna, suna nan zaune tare da jama'ar su lafiya, saboda alhamdulillahi sun zauna da kowa lafiya. Saboda haka shi mulki daɗin shi, duk yanda aka daɗe ana yi, mutum zai kai limit ɗin da zai sauka. Inda ba a sauka da mutum bai hau ba. Saboda haka nake gani ya kamata a dubi ire-iren wa'innan abubuwa. Kuma yanzu talakan Najeriya ko talakan jihar Kaduna da me zai ji? Shin da kidnappers zai ji, ko da kuncin rayuwa da ake ciki, ko da tara? Yanzu mutum talaka, yanzu ni da aka tsare ni, inda Allah ya kaddara a daidai lokacin bani da kuɗin da zan biya wannan tarar, Ta ko ba komai a ce za a tafi da ni police station ko wani abu mai kama da wannan. To yanzu talaka wanda yake neman abin da zai ci abinci ya buɗe baki a cikin Ramadana, ka ce in bai fito da wannan abun ba za a mai tare 5,000. To da mai talakan Najeriya zai ji, ko da mai talakan jihar Kaduna zai ji?
Alhamdulillah.